Yabo da godiya na Allah ne. Muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrace-sharracen rawukanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya ɓatar da shi, kuma duk wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Ina shaidarwa lallai babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Kuma ina shaidarwa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne, amma bayan haka, lallai mafi gaskiyar magana maganar Allah, mafificin shiryarwa shiryarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, mafiya sharrin al'amura ƙirƙirarru, lallai dukkan ƙirƙirarre bid'a ne, kuma dukkan bid'a ɓata ce, kuma dukkan ɓata makomarta wuta. Allah ya katange mu ya ba mu kariya daga faɗawa wuta. Ina ƙara yin salati da neman tsira ga manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon da Allah ya aiko a ƙarshen zamani da addini na gaskiya don ya rinjayar da shi akan dukkan addinai ko da kafirai ba sa so. Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Amma bayan haka ya ku mutane, lallai Allah mai girma da ɗaukaka da ya halicci duniya bai halicce ta domin a dawwama a ciki ba. Ya halicci duniya ne domin bayinsa su rayu a ciki, su yi abin kirki domin su je su samu rahama. Wata rana duniyan nan ba ta. Idan an kawo ka duniya ana son ka yi duk ƙoƙarin da ka iya wajen ganin cewa ka nemi aljanna. Saboda ana nan ana nan wata rana za ka mutu, za ka bar duniya. Daga ranar da ka mutu ka bar duniya, to aikinka ya ƙare. Idan ka yi katari ka iya aikin da ya kai ka aljanna, shi kenan ka dace. Idan ba ka yi ƙoƙari ka iya yin haka ba, har ka mutu to ka yi hasara. Ana nan kuma za a kai lokacin da ita duniyar da kanta Allah zai tayar da ita. Za a kai lokacin da duniyar nan ba ta nan. Duk mutanen da suka rayu a ciki, da duk dabbobi da suka rayu a ciki, da duk bishiyoyin da da akwai, da duk tekuna duka ba sa nan, za su ƙare ba komi kuma. Idan ka gama rayuwar duniya, za ka je ka rayu a barzakh. In ka gama rayuwa a barzakh, za ka je rayuwar alƙiyama, daga nan sai batun sakamako. To tun da haka ne ya zamanto wajibi duk mutumin da yake da hankali a ce ya yi ƙoƙarin sanin yaushe ne duniyar nan za ta ƙare. Saboda kar bai ankara ba yana nan yana sharholiyar duniya ya zo ya mutu. Ya riƙa la'akari da cewa mutuwan nan kamar yaushe za ta zo ta same ni, wannan ba zai yiwu a ce ka san ranar ba, to amma kuma za ka kasance cikin alheri koyaushe. Idan Allah ya barka har ka fara ganin alamu, kamar misali ka fara yin farin gashi, yana baka labarin cewa lallai tsakaninka da barin duniyar nan ba yawa. Ko kuma in ka yi lissafi ka ga shekarunka sun haura 40, to za ka tabbatar ma kanka cewa tsakaninka da barin duniyar nan ba nisa, ya rage kaɗan. Saboda haka za ka zama kullum a shirye. A irin wannan dalilin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma sahabbai bayanin cewa akwai fitintinu da za su faru kafin duniya ta ƙare. Za a faɗa cikin fitintinu, idan fitintunun sun ƙare, to duniya ma za ta ƙare. Fitintunun suna ba da labarin cewa duniya ta kusa ƙarewa kenan. Daga cikin fitintunun akwai abin da za a fuskanta. Abin da za a fuskanta shi ne, Allah ta'ala zai jarrabi mutane da bala'o'i mabambanta. Duk wanda ya ƙayyade adadin ya ƙayyade ne la'akari da hadisan da suka bayyanar, in ba haka ba, fitintunun suna nan barkatai. Za su yi ta zuwa haka nan, kamar yadda manzo ya faɗi a wani hadisi.
Manzo ya ce za su riƙa bibiya kamar a ce abun wuya ne wanda aka zura sai ya tsinke, yaya 'ya'yan za su riƙa fita da sauri da sauri, kamar kana carbi sai carbin ya tsinke, ya 'ya'yan ƙwayoyin carbin za su riƙa fita da sauri da sauri. Haka fitintunu za su yi ta zuwa suna ta bibiyan mutane. In an gama wannan a faɗa wannan, in an gama wannan a faɗa wannan. To daga cikin fitintunun abin da ya fi damuwa shine samun bala'i tsakanin musulmi da musulmi. Idan dai fitintunu sun zamanto ba addini ba, ba kuma tsakanin musulmi da musulmi ba, to ana fahimtar fitintunun suna da sauƙi. Mu'az bin Jabal ya ba da labari cewa wata rana mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzo ya daɗe a cikin sallan sosai ba yadda ya saba ba. Da muka idar da sallah sai muka tambaye shi, ya Rasulallah, ka tsawaita sallan nan sosai. Sai manzo ya ce, eh, na yi sallah ne irin na wanda ke jin tsoro kuma yana kwaɗayi, yana tsoron kar ba a karɓi addu'ansa ba. A cikin sallan na roƙi Ubangiji na abubuwa guda uku ma al'ummata, amma Allah ya amince mun da guda biyu, ɗaya kuma bai amince mun da shi ba. Ya ce na farko, na roƙi Ubangiji na kada ya bari wanda ba a cikin al'ummata yake ba, wasu mutane daban su fi ƙarfin al'ummata su riƙa wulaƙanta su. Allah ya amince mun da wannan. Na roƙi Ubangiji na kada ya halakar da al'ummata da nutsarwa a ruwa kamar yadda ya yi wa mutanen tufa na mutanen Annabi Nuhu. Allah ya amince mun da wannan. Na roƙi Ubangiji na kada a bari tsakanin al'ummata su da su su riƙa yin tashin hankali. Ba sashin suna ɗanɗana bala'in sashi. Allah ya ƙi karɓan wannan. Bai amince mun da wannan ba. Abin da kake iya fahimta a bayyane a nan shine ba zai yiwu a ce al'ummar musulmi sun rayu ba a samu damuwa ba. Damuwa tsakanin su su da su shine ke halakar da su. Idan sun samu damuwa da waɗanda ba musulmi ‘yan uwansu ba, da mutanen da ba masu yin addinin Allah ba, to Allah zai taimaki musulmi ko da kaka, ko ba daɗe ko ba jima musulmi za su zamo a kansu, ba za su iya da musulmi ba. Amma idan musulmi su ya su ne bala'i ya kunnu, to wannan sai da ta kasance. Manzo ya ce idan wannan bala'in ya faɗi a kan musulmi to ba za a ɗauke ba har a busa ƙaho. Har yanzu wani hadisin kuma wanda Sauban bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito, ya ba da labarin cewa manzo alaihi salatu wasallam ya ce an tattaro mun ƙasa, na ga gabashin ƙasa har ƙarshe, na kuma ga yammacin ƙasa har ƙarshe. Sai aka ce mun iya inda idonka ya gani daidai inda aka tattaro maka ka iya gani, to mulkinka zai je har wurin. Sai aka ce mun a lokacin sai aka ce mun an bani taskoki ja da kuma fatsi-fatsi, yana nufin an ba shi taskokin azurfa da zinari. Ya ce sai aka ce da ni al'ummanka, bayan ya roƙi abubuwa guda uku al'umma, Allah ta'ala ya ce da shi, idan na hukunta hukunci babu mai canzawa. Ya ce al'ummanka na yi musu baiwan cewa ba zan ba da dama wanda ba daga garin su yake bai fi ƙarfinsu ba, zan yi haka ba. Ba zan halakar da al'ummanka da yunwa ba, ba zan bari yunwa ya halakar da su gaba ɗaya ba. Amma ba zan bari kuma a ce sun rayu tsakaninsu ba damuwa ba, za a yi haka ba. Dole za a samu damuwa. A daidai hadisan nan guda biyu bari na kasance tare da kai mu nemi wasu abubuwa da suke faruwa a zamanin. Yanzu dai na san cewa idan kana fahimtar rayuwar da duniya ke ciki, duk inda ka samu bala'i ya yi bala'i, to musulmi su ya su ne masu. Ko da a zahiri kana ganin arna ne suke zaluntar su, gaskiyar magana akwai hannun wasu musulmi a ciki da goyon bayan su. Abin da muke gani a bayyane yanzu a duniyance cewa ana zaluntar musulmi shine mu kalli Falastinawa. Na san duk musulmi abin da yake la'akari da shi shine Falastinawa Yahudawa suna zaluntar su. Ana karkashe su, ana karkashe ‘ya'yansu, ana ƙwace musu garinsu. To amma abin da kake sani idan bincikanka ga labarin ya yi nisa, za ka gane cewa akwai wasu ƙasashen musulmi suna goyon bayan wannan abu.
Akwai ƙasashen musulmin da suke bayyanar da adawarsu da Falastinawa musulmi ɗan uwansu. Kai, ba waɗanda ba kabilar Larabawa ba, su Falastinawa Larabawa ne. To akwai kuma musulmi Larabawa, su ma suna goyon bayan abin da Isra'ilawa suna ma Falastinawa. Wannan yana tabbatar maka da gaskiyar magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Falastinawa ba su da komi, suna yaƙi da waɗannan Isra'ilawan, idan sun je faɗan da su, abin da suke yaƙi da shi shine dutse. Kaga dutse da ake tsinta a ƙasan nan shine makamin yaƙin su. Su Isra'ilawa suna da bindiga, za su je su harbe su da bindiga su kashe su. Su kuma mutum sai ya ɗauki dutse, bismillah, ya harba, sai ya sami ba Isra'ila ya kashe shi. Da haka sun fitine su, sun rasa yadda suka iya. Suka sa siyasa bayan haɗa kai da Amerikawa, sai suka saka siyasa. Siyasar ita ce nuna ma su sauran Larabawa musulmin da ke wannan yankin cewa suna da wani ƙarfi na musamman, kuma suna son su riƙa haɗa hulɗa da su. Da wannan sai suka yaudari hankalin wasu musulmi da ƙasashen musulmi, sai suka koma suna goyon bayan su Isra'ilawa, Yahudawa akan musulmi ɗan uwansu. In ka sake matsawa, bari na kawo ka Najeriya da muke rayuwa. Tuntuni arna sun ta yin abin da suke yi, amma ba taɓa yin wata ranar da arnan duniya sun taɓa tunanin a kawo hari a Najeriya ba. Duk abin da ake yi, ko sau ɗaya ba su taɓa tunanin a yi wannan ba. Abin da yake ƙarewa kawai shine su yi maganganun su na nuna adawa da Najeriya. Idan dalilin yin haka ya kama, wanda dama tun asali su suna adawa da dukan baƙaƙe ma, duk Afirka abokan gabansu ne, wanda kuma da yawa ƙasashen arna ma sun san wannan Afirka. Duk shugabannin da aka yi a Najeriya, na san za ka san cewa an yi shugabanni a Najeriya waɗanda ba musulmi ba ne. Amma ko da wasa ka taɓa ji Amerikawa sun kawo hari a Najeriya? Ba taɓa yi ba. Yanzu muna da shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi. A daidai lokacin ne kuma an ba Amerikawan dama sun iya kawo hari a Najeriya. Idan wannan hare-haren ya ci gaba, a tsammanin ka ya tsaya a wajen masu yin ta'addanci ne kawai? Wallahi a'a, zai faɗa kan waɗanda ba sa ta'addanci. Ya za a yi a ce daga wata ƙasa za a riƙa harba makami zuwa ƙasar ku, kuma a ce makamin zai riƙa tsayawa ne kawai akan waɗanda ake nufi? Hankalinka, in kana da hankali, ya kamata kar ka bari hankalinka ya rada wannan. Wannan miyagun manufofi ne wanda asalin maganar ta taso ne akan cewa Kiristocin Najeriya sun kai ƙara a majalisar Amerika, ko wani ba wani anne guda ɗaya, bishop, ya je majalisar Amerika ya koka cewa ana Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Wannan sababin shi ya sa su Amerikawa, musamman shugaban ƙasarsu da su 'yan majalisar, sun amince cewa za a saka Najeriya a cikin wani ɓangare wanda yake yana nuna cewa ba a ba da 'yancin addini, kuma ana ma Kiristoci kisan kiyashi, ana musu kisan ƙare dangi, ana musu kisan gilla. Wannan shine abin da Amerika wannan sun riƙa bayyana a fili. A dai Najeriya ana wa Kiristoci kisan kiyashi idan an ce shugaban ƙasa da mataimaki duka musulmi ne. Wannan duk a bayyane ake yi, ba wai ana yi a kulle a raɗe raɗi ne ba. A bayyane ne ake faɗi, kowa yana ji. Shugaban ƙasar Amerika ya faɗi cewa za su zo su kashe musulmi, za su zo su rama ma Kiristoci abin da ake musu. Wanda kuma ko su Kiristocin ba sun san maganar ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. To amma duk da haka suna goyon bayan abin da yake faɗi, amma sun san ba a musu kisan kiyashi. Ba abin da ya gama su na yaƙi da musulmi wanda ake musu kisan kiyashi. Kuma duk inda ka samu an yi faɗa wata rana tsakanin arna da musulmi, su arnan ne sun je sun ja bala'i. Amma duk a wannan halin, bayan Allah, Amerikawa sun nace dole sai sun kawo hari a Najeriya. Duk hanyoyi da ake bi domin a magance, an tada wakilai na musamman sun je har Amerika, cikin wakilan har da arna, su je su wayar da kan mutanen Amerika cewa wannan labarin ƙarya ne. Amma duk da haka ba su yarda ba.
A baya-bayan nan bai kai wata ɗaya, bai wuce sati 2 ba, shugaban ƙasar Amerika ya bayyana a fili cewa ya faɗi kuɗi mai yawa wanda ya kamata ce an ba Najeriya ta yi budget ɗinta da shi. Ya ce kuɗin za a ba Kiristoci saboda kisan kare dangi da ake musu. Kaga ma'anan wannan, za a ba su hanyar da za su mallaki makamai domin su kashe musulmi. In ba haka ba, to me ake nufi? Wannan a ɓangare ɗaya, Allah kaɗai ya san adadin makamai da ake kamawa daga ƙasan waje ana kawowa Najeriya. Allah yana sa kwastam suna kamawa. Wannan duk lokacin da abun ya faru kuma ana yaɗawa, kowa yana sani. Wani lokaci ana sa hoton makaman ma kowa ya gani. To amma mutanen da wannan ɗabi'a ya bayyana daga gare su, wane bayani ne za su yi ma masu mulkin ƙasar nan su amince cewa za a ba su dama su kawo hari a Najeriya? Babu. Saboda ba wani abin da hankali zai karɓa ba ne a ce mutumin da babban manufan shi shine ya zo ya halakar da ku, sai ya zo ya karkace ya ce zai zo ya yaƙi da 'yan ta'adda ne kawai, ba da ku ba ne. Kai a lafiyar hankalinka, 'yan ta'addan ne kawai zai yaƙa? A me yasa a maganan farko ba su yi maganan cewa za su zo su yaƙi 'yan ta'adda ba? Sun haɗa dukkan musulmin Najeriya abin kashewa ne, duk abin a yaƙa ne. Ko a jiya bayanin Prime Minister na Isra'ila ya faɗi cewa musulmin Najeriya za su ɗanɗana kuɗansu, saboda kuwa suna ma Kiristoci kisan kiyashi. A bayyane yana kira zuwa ga ƙasashen duniya su zo su ba da haɗin kai domin a ɗauki mataki a kan musulmin Najeriya, saboda suna ma Kiristoci kisan gilla. A cikin bayaninsa, bai kamata a yi la'akari da wani batun addini ba, abin da ya kamata a yi la'akari da shi shi kawai kare rayuwar ɗan adam. Duk wannan bayanan fa yana yi ne akan a taimaka a zo a haɗa kai duk duniya a yaƙi musulmin Najeriya. Me yasa gwamnatin Najeriya ta yi mana mummunan fahimta? Shugaban ƙasar mu musulmi, mataimakinsa musulmi, kun amince ku ba da haɗin kai a zo a kashe mu, kuma kuna son mu sake zaɓen ku? Anya, dole ne a je a yi gyara. Idan har ba a gyara wannan ba, dole ne hankalin musulmi ya waye cewa wannan Muslim Muslim da aka yi, su masu yin abun suna yaudarar mu. Idan kuma ba yaudarar mu suke yi ba, to su kare mana mutuncin mu. Ya za mu ba wata ƙasa dama ta kawo hari a ƙasar mu akan me? Ya za mu mayar da kanmu marasa mutunci? Ya za mu amince mu wawaye ne? Su shugabannin nan namu hankalin su ina yake? Dole ne a isar musu da saƙo su gyara wannan ƙazamin kusa, a taimaka mata ta yaƙi abokan gaban da suna ta'addanci, amma ba wata ƙasa ta zo ta yaƙe mu ba. Wannan dabara ne na zagayawa ta baya a yaƙi musulmi. Saboda haka dole ne a gyara, kuskure ne, ba daidai ba ne. Muna faɗi da babban murya cewa dole gwamnati, domin abin da kake iya fahimta a bayyane shine harkokin da ake yi na ta'addanci, ba yadda za ka yi ka wanke abin ka ce ba hannun masu mulki a ciki, ba hannun wasu jami'an tsaro a ciki, ba zai yiwu ba. Dole akwai, kamar yadda in kana bibiyar labaru za ka riƙa samu ana kamawa, suke sayar musu da makamai, bindigogi suna sayar musu. Kwana-kwanan nan a jihar Niger irin wannan ya faru, an kama wani ɗan sanda, ɗan sanda ya kai babban matsayi, ya kai DSP. Abun bakin ciki shine aka samu da laifin kwashe makamai yana sayar ma masu ta'addanci. Wannan mutumin da aka je ana ƙoƙarin bincike don tabbatarwa, sai ya ɗauki bindiga ya kashe kansa. Bayan wannan kuma bai kai sati ba fa aka sake kama wani ma'aikacin kuma ɗan sanda a Government House, shi ma yana haɗa kai da 'yan ta'adda, yana sata bindigogin gwamnati yana sayar musu. Duka wannan ana sawa a waya, kowa yana karantawa. Su gwamnatin ba su da kishi ne, ba su iya aikinsu ba ne, kwaɗayin abun duniya ne ya rinjaye su, ana ɗaukan mutanen banza ne ana zaton mutanen kirki ne ana sa su a matsayin, ko kuma me ke faruwa? Dole ne a riƙa bincike. Ba zai yiwu a ce gwamnati tana shugabanci, akwai gwamnati a ƙasa, amma kuma duk da haka ƙasan kamar ba gwamnati ba. Rayuwar da mutane ke yi a yanzu, bambancin shi da rashin gwamnati a ƙasa ɗan kaɗan ne. In ba haka ba, a cikin su ma'aikatan su ake haɗa kai da su a samu makaman da za a je a zalunci bayin Allah. Menene alherin wannan? Allah ya mana maganin fitina, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، رسول أرسله الله تعالى في آخر الزمان بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، فيا عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى خلق الدنيا لا تدوم، فإنما خلقها لتزول يوما من الأيام. فإنه سبحانه وتعالى خلق الآخرة لتكون هي دار القرار. فكل من جاء في هذه الدنيا فلا بد أن يتركها يوما من الأيام، فإن الدنيا بأسرها تفني يوما من الأيام. فلما كان الأمر كذلك، كان الحكمة في حياة الخلق في الدنيا ليجتهدوا في طلب الآخرة، ويبذلوا قصارى جهدهم في طلب ما عند الله، وأن لا يبالوا بالدنيا وما فيها، وأن يكونوا مستعدين لطلب الآخرة. فإن كل إنسان يعيش في هذه الدنيا يجتهد في طلب الجنة، وهذا صريح أنه يستطيع أن يستعمل هذا السبيل إلى أن يموت، فإذا مات يبقى في حياة البرزخية، وبعد ذلك إلى حياة يوم القيامة، ثم المآب إلى الجنة أو إلى النار والعياذ بالله. فيا عباد الله، فلما كان الأمر كذلك، أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الدنيا ستفني، ثم بين علامات إذا ظهرت فإن الدنيا تفني بعدها. هذه العلامات كثيرا بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحاديثه، لكن إذا رأيت أحدا يقيدها فإنما قيدها نظرا لما جاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم، وإلا فإنها تأتي كثيرا جدا حتى لا يستطيع أحدا أن يحددها، فإنها تأتي يوما بعد يوما. فمهما كنا على وشك الآخرة، فلا بد أن المصائب والبلايا تأتي على الناس جميعهم، ولا أحد يخلو منها. فإن الواجب عليك يا عبد الله أن تدعو الله وتعبد الله وتطلب الآخرة بكل ما لديك، ولا تبالي بالدنيا ولا إلى ما فيها، فإنك إن شاء الله ستفوز فوزا عظيما. أسأل الله الكريم المنان القادر على ما يشاء أن يهدينا الصراط المستقيم، وأن يمن علينا بالثبات عليه. بارك الله لكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم. يغفر الله لكم جميع المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر.